Wannan shekara ce mai matuƙar muhimmanci ga Afirka ta Kudu, saboda zamanta birni na farko a Afirka da ta karɓa taron shugabannin ƙasashen G20 a watan Nuwamba 2025. Haka zalika, Johannesburg na fuskantar matsaloli da dama. Yau akwai adadi da yawa na gidaje da aka watsar, gidajen da aka mallake.
Mutane sun mutu a wannan gidajen, mutane sun ɓata.
Gidaje da ba sa biyan haraji da kuɗin ƙimar ƙasa. Ya kamata a karɓe wannan gidajen, a mayar da su muhallai inda mutane za su yi rayuwa cikin kima.
Tsakiyar birnin Johannesburg yana cikin barazanar durƙushewa. Wurin da a da yake cike da buri yanzu ya zama wurin da aka yi watsi da shi. A cikin yanki mai faɗin mil 7 kacal, akwai ɗaruruwan gidaje da suka lalace ko aka watsar da su, da yawa daga cikinsu da masu laifi suka mallake. Mun gano wurare guda 102. Amma a cewar wani rahoton sun kai har 700. Kimanin kaso 3 a cikin huɗu mallakar mutane ne, ragowar kuwa wasu na gwamnati ne, wasu kuma ba a san masu shi ba. Yawancin wannan gidajen sun rikide zuwa mafakar barna.
Sai a yi wa mutane fashi a bi ta ciki.
Nan suke ɓoyewa?
Eh, nan suke ɓoyewa.
Kuma ba su dace da zaman mutane ba. Wannan ruwan ƙazanta ne?
Eh, ƙazantar bayan gida ne.
Wannan abin da ke faruwa kenan idan ra'ayoyin siyasa suka haɗu da ainihin gaskiyar rayuwa. Shin za a iya ceto birnin Johannesburg ko kuwa dai buri ne mai wuyar cika? Tunda nake zaune a Johannesburg, yawancin abin da nake ji shine in yi hankali a cikin gari. Ki kula da jakarki, ki riƙe kayanki a jikinki, saboda za a iya miki yankan aljihu ko ƙwace. Kuma akwai yawan miyagun ayyuka, shaye-shaye da rashin muhalli a cikin garin. Ba guri ne da ake zuwa ba kula ba.
Ba wani lallashi da za mu yi. Da zarar an mallake wani gini, ka san cewa an yi laifi a wurin.
A ƙarƙashin kundin tsarin mulkin Afirka ta Kudu, kowa yana da haƙƙin muhalli wadatacce.
Yau mun fito yanke wutan gidajen da aka mallake a yankin Jeppestown.
Amma a iya tunanina, birnin ya daɗe yana rikicewa.
Kalli abin da muka tsinta, allurai.
Mun shiga cikin Hillbrow, wuri da mutane ke tsoron zuwa, inda kisan kai yake sahun farko a duk duniya. Mun nufi wani shahararren mallakakken ginin gwamnati da ake kira Vannin Court. Zan shige gaba, kana biye da ni?
Ina biye da ke.
Da kyau. Kimanin mutane 300 ke zaune a Vannin Court. Mazauna wurin sun ce ba za su tabbatar mana da tsaronmu ba, shi yasa muka yi hayar jami'an tsaro su raka mu. Mutane suna guduna nan take.
Madam, ya kike?
Lafiya, na gode. Wani saurayi ya yarda ya zagaya da ni ya nuna min, ka kai ni hawa-hawa.
To.
No water.
Ba ruwa, ba wuta. Muna amfani da iskar gas da wutar hasken rana. Da nan ɗakin cin abinci ne. Ɗakin kwana.
Bedroom.
Ɗakin saukar baƙi.
Za a kai ni wani gida da ke ƙasan bene. Wannan shine ɗakin ka? Wannan shine ɗakin girkin ka? Ta ya kake girki?
Ina amfani da murhun gas.
Yanzu kowa yana da murhun gas, amma babu na'urar kashe gobara, babu ruwa kuma. In gobara ta zo ya za ku yi?
Sai mu zuba mata ruwan da bokiti.
Amma gas ne, bindiga yake yi.
Eh, muna taka tsantsan da shi.
Rashin la'akari da gobara yana da tasiri saboda a shekara ta 2023, mutane 76 suka rasa rayukansu a nan kusa. A wata gobara a wani ginin gwamnati da ake kira Usindiso. Ya kamata wannan ibtila'i ya zama gargaɗi.
Hukumar jiha ta ce wani abu game da rashin ruwanku?
Hukumar ai haushi ta ji saboda laifin da aka yi da wannan ginin. Hukumar jihar ta ji haushinmu, shi yasa aka yanke mana ruwa saboda haka. Muna cikin matsananciyar rayuwa.
Ganin wannan gini na gwamnati ne, a ƙa'ida ya kamata tana karɓar wasu kuɗaɗe daga kuɗin 'ya'yan mazauna. Yanzu nawa kake biya?
Ni ba na biya, su suna biyan.
Oh, ya haka, ya aka kai baka biya? Kai kake karɓar kuɗin masu zama a nan ɗakin kenan?
A'a, akwai wanda yake zuwa karɓar wannan kuɗin.
Wani daban ne yake karɓar kuɗin.
Ai an mallake shi wannan ginin.
Eh, abin da nake so in fahimta kenan. Mallakakkun gidaje irin wannan ba sabon abu ba ne, inda mazauna za su mallake ragamar ginin su dinga karɓar kuɗin haya domin amfaninsu.
Bari in nuna miki ainihin bayin nan.
Nan ne bayin?
Idan na gama, sai na yi amfani da ruwan bokiti na in zuba a ciki.
Amma babu tsarin magudanar ruwa ne? Ko yana aiki?
Eh, yana aiki.
Yanzu komai yana wucewa da kyau?
Eh, a ginin ƙarƙashin ƙasa.
In aka kora shi, yana tafiya ta ginin ƙarƙashi.
Ginin ƙarƙashin ƙasa da wurin ajiye motoci yana ƙasan wannan matattakalar, amma ba wanda zai yadda ya raka ni. Nan shi ne ginin ƙarƙashin. Bayan gida duk yana neman ya cika ginin ƙarƙashin. Ana ma iya gano sassan tsofaffin motoci suna nutsewa a bayan gidan. Dama warin kenan.
Mu mun saba da warin ai.
Har yana ambaliya zuwa kan titin da yake gefe. Matsalar magudanar ƙazanta ta ɓaci fiye da tunanina, amma na wuce unguwannin nan a ƙafa, na wuce a mota, sau da yawa ina jin warin. Amma wannan fa lalatattun magudanar ƙazanta ne da bututu, kuma mutane suna zaune a wurin ba niyyar gyarawa. A cewar ƙididdigar Majalisar Birni, sama da kaso 3 cikin 4 na wannan ɓatattun gidajen ba su da ruwa, tsafta, wurin tara shara ko wutar lantarki. Ta yaya muka tsinci kanmu a wannan hali? Johannesburg, birnin zinari, ta yi suna a matsayin cibiyar arziki da masana'antu a Afirka ta Kudu. A shekarun 1990, cikin yake ta taɓarɓarewa, da ƙyar yake iya tallafawa 'yan tsirarun fararen fata da aka tsara shi domin su. Sai da aka rusa tsarin bambancin launin fata aka buɗe Johannesburg zuwa ga kowane jinsi. Tururuwar mutane, haɗi da gazawar jari, da kuma tafiyar masu arziki, ya sa birnin ya takura. Gine-gine suke lalacewa kuma suka zama matattarar ayyukan saɓa doka. Barka dai, ya kake? Lafiya madalla. Max Mangaba shine magatakardar Johannesburg ta Tsakiya. Ina lafiya madalla. Aikin shi ne zartar da umarnin kotu, korar mutane daga gida, mai kyau ko mara kyau. Da zarar an bawa mai gida takardar kora.
Saura mana dokoki nawa mu gama?
Gidan Lara.
Gidan Lara ne kawai ya rage mana?
Gidan Lara, eh.
Shi kaɗai ne yanzu muke kai.
Me yasa za a kore su tun farko?
Sun ƙi biya.
Gidan Lara gini ne mai zaman kansa kuma baya cikin jerin gidaje marasa dacewa. Akwai gine-gine da dama wanda suka fi wannan lalacewa, wasu ma na gwamnati ne, inda idan aka kori mutanen ciki za a samu ci gaban da ya kamata. Yanzu wannan tsarin na gini ɗaya ne kawai?
Haka, na guda ɗaya ne kawai.
Mun san cewa akwai gidaje da yawa, ko akwai zargin gidaje da yawa da mutane suke zaune a ciki, wanda mallakewa suke kuma ba sa biyan gwamnati cikin gari, ko don haka za a iya cire mutane da yawa. Me yasa wannan tsarin baya faruwa sosai? Me yasa ba za a yi haka a babban mataki ba?
Madam, abin takaicin wannan maganan kuɗi ne. Wannan aiki ne mai tsadan gaske. Zai ci miliyoyin rands. To mutane na, na gode. Za mu yi shi ranar Talata.
Magatakardar Max zai samu damar fitar da mutanen gidan Lara ne, saboda mai gidan ne ya biya kuɗin ayyukan nasu. Idan birni ta samu kuɗin cire mutane da yawa daga gidaje, hakan zai janyo matsanancin rashin muhalli. Kuma sai a buƙaci bisa kundin dokar ƙasa a nema musu wani muhalli a maimakon wannan. Yanzu lokacin zaɓe ne kawai za ka iya samun hankalin majalisar birnin?
Za mu iya cewa haka.
Nelson Ketani yana zama mil 1 daga nan a wani gini na gwamnati da ake kira MBV1. Kuma a nan kuke saka duk sharar ku?
Da ɗakin girki ne, amma yanzu an lalata shi, kamar yadda kike gani. Akwai bayan gida da yawa a ciki.
Wannan gidan yana cikin misali mai karanci na ginin da gwamnati ta bayar wucin gadi domin wanda aka cire su daga wasu gidajen nata su zauna. Nan kuma wurin wanki da guga ne.
Eh, nan wurin wanki ne.
Kai?
Nan duk bayan gida ne na mutane.
Bayan gida. Me ya faru a nan da bututun nan?
Toshewa ne.
Yanzu ya kuke yi?
Ba abin da za mu iya yi. Ba wanda ya damu. Ba wanda ya damu.
Abin mamaki shine Nelson da abokan zaman shi an dawo da su nan tun shekara ta 2008 daga wani gida da ake kira San Jose. Har yanzu yana biyan gwamnati kuɗin haya. Amma muhallin da aka ce an bashi na wucin gadi yanzu ya kai shekara 17. Idan ka kwatanta wannan gidan da San Jose, za ka ce wannan ya fi kyau ko ya fi ɓaci?
A San Jose duk mu muke gudanar da komai. Nan ba haka ba ne. Akwai bindiga, akwai miyagun ƙwayoyi, akwai karuwai, akwai komai a nan. Mutane suna siyar da ɗakunansu. Mutane suna mallake ɗakunan mutane.
Mazauna irin su Nelson suna ji an yada su, kuma an bar su suna baƙin cikin alƙawuran gwamnatin da aka karya. Idan ka tambayi gwamnati ina muhallin da aka ce za a mayar da kai, me suke cewa?
Su ce a'a, ai yanzu muhallin da za a saka mu a ciki, gwamnatin ba ta da kuɗi.
Ba kuɗi.
Kuma ba wanda ya damu.
Da na fara wannan fim ɗin na yi tunanin fim ne na gidajen da aka banzatar, amma yanzu na lura na mutane ne da aka banzatar. Kuma na lura cewa idan gwamnati ta yi sakaci shine laifuffuka suke haɓaka. Muna hanyar zuwa mu haɗu da wani mutum da yake mallakan gidaje a da. Wannan ne karo na farko da zai ba da labarin shi kuma ya yi ya tattauna da mu da sharuɗa za mu ɓoye shaidarsa. Muna fatan zai zo. Barka dai.
Ya kike?
Na gode da ka zo. Ya aka yi ka fara wannan sana'ar ta mallakar gidaje?
I was transporting Dag to Germiston, cheapest town. And
Sai wannan mutumin ya fara sona. Kin gane? Sai ya zaɓe ni ya ce min, aboki, zan baka wani aiki mai sauƙi na share min ginin nan.
And then put
Sai kuma ka buga sanarwa ka rubuta gidan haya. Sai mutane suke biyan kuɗin haya, eh, na wannan lokacin, amma ba shine asalin harkar ba.
The main business.
Asalin harkar gidan shine dafa miyagun ƙwayoyi.
The cook
Suna dafa ƙwayar nyaope tsaf. Yawancin gidaje da yawansu a nan Johannesburg, haka ake mallake su.
Sanda kake wannan gidan, an taɓa kawo muku takardar kora?
Eh, motoci sun zo, amma ba
Abin da ta haifar.
Yadda abin yake ko, farko sai kana da kyakkyawar alaƙa da majalisar birni. Kyakkyawar alaƙa da majalisar birni da 'yan sanda magana ce ta kuɗi.
It's a matter of cash. And the
Sallamar farko kuma duk tafi muhimmanci a wurinsu. Idan dai ka musu wannan sallamar farkon da isasshen kuɗi, to ka gama.
Me zai faru in sun ƙi yarda?
Idan ka ƙi karfan kuɗi a matsayinka na ɗan sanda, sai a aika maka da shi gidanka.
Kuma sai an je an musu barazana. An tsorata su.
Ba barazana kawai ba.
Sai kuma me?
Shi ɗan sandan kowaye, kansilan kowaye sai ya mutu. Kiran zai fito zaka ce, maza, duk wanda yake son taimaka min, ina da kuɗi kaza, ina da aiki kaza.
Lallai.
Haka abin yake. Koran mutane ba zai taɓa yin tasiri ba. Amma in ya dage, a wannan daren kafin ka ci abinci da iyalinka, dole sai wani ya kawo maka ziyara. Zai tambaye ka ko ka shirya rasa aikinka ko ranka. Zaɓi ya rage naka.
Wani lokaci kuma za su dawo da yaranka daga makaranta zuwa gidanka.
Su dawo da su gida.
Eh, su dawo maka da su gida. Kuma su kalli cikin idonka su gaya maka, aboki, kar ka yi tunanin a nan za ta ƙare, yanzu ma aka fara.
Kenan an taɓa tura ka gurin 'yan sanda ko wani dai 'yan majalisar birni haka?
A'a, ban so in ga ina kashe mutane. Na iya harbi, amma dai na tsani kisa saboda kisan yana nufin dole zan rayu da wannan damuwar.
Amma ai ka shiga cikin safarar ƙwayoyi, ka kuma shiga cikin mallakar gida, ka kuma sanya mutane da yawa cikin ƙunci. Ya kake ji game da hakan?
Damuwa ne a gare ni saboda wani lokaci ko ina bacci mutane na min gizo. Ina ganin mutane. Mutane sun mutu a cikin gidajen nan. Mutane sun ɓata. Ina nadamar wannan mummunan hanya da na bi.
Bayan tattaunawar, wannan tsohon mai mallake gidajen ya gaya min ya bar ƙungiyarsu ne saboda ya gano suna ƙoƙarin su kashe shi. Ya kuma nuna min jin daɗinsa na barin rayuwar laifuka da kuma barin garin. Na ankara cewa haka rayuwa take gudana a cikin lungunan irin wannan gidajen. Abin da ya fi jan hankali shine yadda masana'antar miyagun ƙwayoyi nan ita ce jigon abin da yake faruwa a cikin garin. Waɗannan gidaje ba kawai muhallin talakawa ba ne, ko mutane masu mummunan rayuwa, ana amfani da su ne don wata babbar manufa. Haɗarinta yake tattare da duk wani matakin doka da za a ɗauka don gyara birnin da inganta rayuwa. Ya matuƙar bani mamaki, ban yi tunanin haka ya ɓaci ba. Mai magana da bakin majalisar birnin, Nthatisi Modingoane, ya yarda ya haɗu da ni a ginin Mott don tattauna waɗannan zargin. Majalisar birnin ta yi nasarar gyara wannan gidan gwamnati a Disamba 2024 tare da cire mazauna gidan zuwa muhalli mai inganci da tsaro. Amma shi kaɗai ne korar da suka kammala a wata 10 da suka wuce. A cikin bincikenmu, mun ji zargi daga mutane wai akwai miyagun ayyukan laifi da ke gudana a wurin, kasuwancin miyagun ƙwayoyi da ake yi a wasu daga cikin mallakakun gidajen nan. Me gwamnati ke yi don cin galaba akan waɗannan masu laifin?
Eh, wasu gidajen, abubuwan da muke gani a wurin suna ba mu tsoro ba kaɗan ba. Amma za mu jaddada ƙoƙarinmu domin ganin mun tsaftace birnin. Akwai ayyukan da muka je mun kama mutane da ƙwayoyi. Mun kama mutane da makamai. Waɗannan al'amuran suna gurin hukumar 'yan sandan Afirka ta Kudu domin gudanar da bincike.
Mun kuma ji zargin cewa wasu daga cikin wani sashi na gwamnati, musamman 'yan sanda, suna karɓar cin hanci su haɗa baki da masu aikata laifi da kuma masu mallake gidajen gwamnati a garin don su hana adalci gudana. Me ka sani game da haka?
A iyakar bincikenmu dai, ba mu samu wata ainihin hujja gamsasshiya a zahiri ba da take nuna cewa ana wannan aika-aikan.
Rashin wani ƙwaƙƙwaran mataki na ganin an tayar da birnin yana sa tashin hankali ya ƙara ƙamari. Yanzu ƙungiyar 'yan sa-kai ta fara ɗaukar mataki da kanta don korar mutane daga gidajen da ba bisa shari'a ba.
Za mu dawo da titunan Afirka ta Kudu. Za mu rayar da garin gaba ɗaya.
A shekarar 2023 na yi wani fim akan wata ƙungiya irin haka, Atisayen Dudula.
Mu siyo man fetur mu ƙona baƙi.
Da ya nuna shaidar ta'addancin ƙungiyar 'yan sa-kai.
Ku koma gida.
Da ya ɗauki hanyar ƙiyayyar baƙi. Wannan ne ƙungiyar 'yan sa-kan?
A'a.
A cikin garin, sama da kaso 1 a cikin 4 na jama'ar garin baƙi ne. Atisayen Dudula ya yarda cewa wa'annan baƙi su ne silar lalacewar birnin Johannesburg. Kuma yanzu sun faɗaɗa ra'ayinsu zuwa ga duk wani mai taimakon baƙi. To gashi mun sake haɗuwa, domin na zo don haɗuwa da ɗaya daga cikin wanda abin ya shafa, Sari.
Princess daga Sari.
Ƙungiya mai hana korar mazauna gidajen da suke kan ƙa'ida, masu amfani da doka don kare masu neman taimako daga kowace ƙasa. Princess za ta kai ni wurin wani babban lauya, Nkosinathi Sithole. A cikin shekaru, Nkosinathi da jama'arsa sun yi nasarar hana korar dubunnan mutane.
Nan da kike gani wasu daga cikin takardun shari'o'ina ne. Rayuwar mutane kenan.
Haka ne.
In ba wannan, za ki ga yara a kan titi, da iyalai da yawa a kan titi.
Ina so in ji ta bakinka game da fargaban tsaronka na kai kanka. Na san taɓa yi wa matarka barazana ita ma. Ba ka jin tsoro?
Gaskiya ba zan iya ce miki bana jin tsoro ba. Ni mutum ne, amma ina da tabbacin cewa abin da nake yi sadaukarwa ce babba domin ci gaban Afirka ta Kudu.
Nkosinathi ya kai ni wurin mutanen da ya taimaka wa da suke wani gida mai zaman kanshi a kan titin Oret. Wannan gidan ba wanda aka mallake ba ne, amma mazauna suna fuskantar kora daga mai gidan saboda yana so ya yi gyara.
Gaisuwa, ya kuke?
Muna lafiya.
Ku yi haƙuri na fito da ku ranar Lahadi. Na san wasunku za su rasa zuwa coci. Kamar yadda ya yi muku bayani, mun san muna fuskantar kura daga wannan al'ummar. Ba tare da ɓata lokaci ba, na kira wannan taron ne domin mu sanar da juna abin da ya faru. A zamanmu na ƙarshe a kotu.
Nkosinathi ya sha fama da maganar wannan korar a kotu tsawon shekaru 5. Duba ga hujjar ba za a iya aikata hakan ba har sai gwamnati ta nema musu muhallin da zai maye gurbinsa.
Na farko dai, an ɗaga wannan korar sai shekara mai zuwa, Fabrairu 2026. Mazauna duk kun fahimta?
Eh.
Amma bugun garuwa ne, yayin da mazauna suke cike da buri suna fatan komawa sabon gida. Fusataccen mai gidan ya yanke musu ruwa da wutar lantarki. Amma kuna biyan mai gidan kuɗin haya? Yanzu?
A'a, yanzu ba ma biyan mai gidan kuɗin haya. Mun daina biya bayan ya yanke mu. A kan me za mu ci gaba da biya? Yanzu kawai muna jira mu tashi ne.
Sai dai yayin da kowa ke tsammanin mafita, rayuwa tana ƙara ƙunci kullum.
Amma tsoro nake ji. Na tuna ranar Alhamis ne, wurin 10, 10:30 na dare. Har ma na kwanta. Sai na jiyo harbin bindiga sau uku. Harbin sai ya yi kamar a cikin gidan nan ne. Kuma sai muka ga wani abokin zamanmu, Mr. Mchunu, a kwance wurin gate. Ko da 'yan sanda suka ƙaraso, baya wurin kuma.
Bayan kwana 2 magatakarda Max ya bar mu muka bi shi wurin korar da aka yi a gidan Lara. Abin mamaki shine ba mallakakken gidan ba, ba kuma wanda aka watsar ba, amma mai gidan ya samu dokar korar wani ɗan hayan da bai biya kuɗi ba. Yanzu idan mun je me muke tsammani?
Unguwar da za mu ita ce cibiyar kasuwancin yankin, yawancin mutanen ba su da aikin yi. Kawai suna zaune ne suna jiran wata dama ta samu. Komai da zai iya faruwa.
Magatakarda ba zai yi kasada ba. Ya kira 'yan sanda don su mara mana baya da muka kusa shiga cibiyar kasuwancin yankin.
Ina kwana yallaɓai, ya kake? Kai kaɗai ne? Eh. Yauwa kar ka damu, ba komai. Sunana Max. Ni ne magatakardan kotu. Nake nema.
Ba kowa a gidan.
Ba kowa a gidan, amma a nan kake zama?
A nan nake zama.
Kai waye ɗan uwa? Mece alaƙar ku?
Budurwata ce.
Budurwarka ce?
Eh.
To ga takardar nan. Ka san yadda ake bi ko? An shigar da ƙara ne na rashin biyan kuɗin haya. Za mu iya kiranta mu ji daga gare ta me yake faruwa, me yasa ba ta kare kanta da dai sauransu.
Mutumin ya yi ƙoƙarin neman budurwarsa amma bai same ta ba.
Har yanzu dai kana da damar da zaka nemo lauya. Yanzu daga nan za mu je ƙasa inda za ka kula da kayanka da kanka.
Thanks, Bafo, ne?
Kwata-kwata minti 20 ya ɗauka a kwashe komai daga gidan. Aka bar mutumin a bakin titi kewaye da kayan shi.
Ta gefe na dai, ina ganin mun gama.
Mutumin da aka fitar dai ya ƙi mana magana. Daga shi har budurwar tashi ba wanda ya ɗauki wani mataki game da dokar korar. Inda sun ɗauka, da yanzu suna da muhallin zama. Amma yanzu hunturu ake a nan. Ina tsoron kar su shiga matsanancin hali, ko ma wani mallakakken gida. Duk makonnin da na kwashe ina bincike a nan, mutum ɗaya kawai na gani an fitar da shi bisa doka a garin nan, kuma shi ma mai gidan kanshi ne ya biya. Gwamnati ba ta da kuɗi.
Ba kuɗi. Kuma za mu iya gyara gidajen da aka watsar, mu mayar da Johannesburg abin alfahari kamar yadda take da.
A ƙarƙashin kundin tsarin mulkin Afirka ta Kudu, a rubuce kowa yana da haƙƙin wadataccen muhalli, amma dole sai gwamnati ta ƙara ƙoƙari sosai don ganin haka ta tabbata. Duba ga taron G20, kiran da Ramaphosa ya yi ga mutane da dama, ba komai ba ne sai dai bara a kufai.